Sanata Abduliyari Abubakar Shatima Mafara, gwamnan Zamfara, gwamnan gwamnoni, Allah shi mai shugaban kasa, Allah kai mai shugaban kasa, darajar halitta, Allah shi wa zuriya tarbarka, al'umma sun taron, Allah ka mai da kowa gida lafiya.
Da Makama ya faɗi, gaba ɗaya gaba ɗaya ana sa ran gidaje ko kuma magidanta 150,000 za su ci ribar wannan tallafi da mai daraja tsohon gwamna zai bayar. Har wa yau mun yi lissafin cewa idan ma aka je aka baya, kowane mutum zai iya samun tiya 17 na assorted grains waɗanda za a raba, wanda wannan ba ƙaramin taimakawa zai yi ba a cikin wannan hali da ake ciki. Kuma muna fatar Ubangiji Allah shi sa wannan abu a yi shi lafiya a ƙare lafiya. Da ƙarshe, ina son yi amfani da wannan dama a madadin ku gaba ɗaya in ƙara jaddada godiyar al'ummar jihar Zamfara ga mai daraja tsohon gwamna bisa ga irin wannan tallafi da ya ɗaukan mare shi yana yi tsawon shekara 5 zuwa yau.
اللهم انصر دينك وانصر من ينصر دينك. اللهم اعز الإسلام والمسلمين. اللهم اعز الإسلام والمسلمين ودمر أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وحسبنا الله ونعم الوكيل. وحسبنا الله ونعم الوكيل. ولا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله رب العالمين.
Daraja tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma sanata mai wakiltar Zamfara ta Yamma, Alhaji Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Zamfara, ya samar ga al'ummar jihar Zamfara. Mun taru a wannan wuri ne domin ƙaddamar da wannan muhimmin aiki wanda zai ba da dama domin ci gaba da isar da wannan saƙo lunguna da saƙuna, lunguna da saƙuna na wannan jiha. Ba tare da ɓata lokaci ba, masu girma manyan baƙi.
APC na jihar Zamfara, sauran shugabanni, 'yan uwa wanda aka tantance domin su amfana da wannan tallafi, jami'an tsaro, 'yan jarida, ina muna gaisuwa da tunanin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jawabi na na yi maraba da mahimman bakin da aka gayyato, musamman distinguished Senator Tijjani Atiku da Kaurawa da zai kaddamar da wannan. Wannan ɗaya daga cikin mazaɓu 147 da ake da su ne. Kafin in ci gaba, idan za ku iya tuna watan da ya gabata na September na wancan shekara, jagora kamar da al'ada da duk lokacin da ya ga ko kuma ko da yaushe buri ne shine ya ga jama'a sun samu sauƙi. In kun tuna lokacin da aka shiga cikin yanayi mawuyacin hali wancan lokaci, an raba mu magidanta 174,000. Bayan shi jagora kuma ya ƙudurci cewa wannan lokaci za a ƙara faɗaɗawa. Ba zan cika surutu ba tunda akwai magana shi jagora a wannan wuri. Wannan shi zai ba da bayani kwata-kwata na abubuwan da aka tsara ga wannan. Abin da kama roƙo, wannan sadaka Allah shi karɓe ta. Allah shi ƙara taimakon jagoran mu. Allah shi ƙara yi mashi mafita. Allah shi zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah zaunar da jihar mu lafiya. Kuma ina roƙon duk wanda ya zo na wuri, Allah sa ya lafiya, ƙare lafiya, koma lafiya. Ina muku marhaba sosai da zuwa wannan aiki na alheri. Kowa zai so a gayyato shi. Kamar yadda aka yi bayani cewa magidanta 250,000. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne, muna roƙon Allah shi gaba da kama mashi. Na yi mutane bayani wanda kayan ma da ake tunani. Wannan kayayyaki a ɗauke su a kai su hedikwatocin ƙananan hukumomi. Bayan shi kuma a ɗauke su a kai su a mazaɓu. Duk aiki ne na jagora. Abin da muke, Allah ya saka mashi da alheri. Kuma kamar da ya bayani, wannan abu yana yi tsakanin shi da Allah saboda Allah ne, domin mutane su samu sauƙi. Muna roƙon Allah shi karɓi wannan. Wannan shine takaitaccen bayani na. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A gurguje zan yi amfani da wannan dama domin in gayyato shugaban wannan kwamiti na wannan yanki, yankin Zamfara ta Yamma, wanda kuma kwamishina ne a ma'aikatar ƙidayar jama'a ta ƙasa, Honorable Muhammad Mutakarini Makaman Zamfara, domin ya gabatar da nashi jawabi. Mai girma shugaban kwamiti.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Ko ce yayi sanyi yan Mafara. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu أكبر.
الله أكبر.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Mai girma muƙaddashin tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma sanata mai albarka mai wakiltar mazaɓar Zamfara ta Yamma, babban yayana Dattijo Sanata Tijjani Yahaya Dattijo mai riƙon amana, masu girma 'yan uwana 'yan wannan kwamiti, masu girma dattijan wannan jam'iyya na jihar Zamfara da suka samu halartar wannan taro, musamman 'yan uwana tsofaffin kwamishinoni, mai girma mataimakin shugaban jam'iyya.
Ina hangen kwamishinoni da tsohon kwamishinan addini da tsohon kwamishinan watsa labarai guda biyu da guda na watsa labarai guda da kai da a uku, huɗu, huɗu ma tsohon kwamishinan watsa labarai. Dama wannan taron na masu watsa labarai ne. Da shugabanni Alhaji Bello Dogo da shugabanni Alhaji Ismaila Konka da sauran jama'a waɗanda aka gayyata, musamman na mazaɓar Galadima a cikin Talata Mafara, mata da maza da 'yan kallo waɗanda suka zo su shaidi abin da za a yi a nan, da kuma jami'an tsaro waɗanda suka taimaka wurin ganin cewa an tsara wannan dandali kamar yadda ya kamata a nan, da sauran 'yan jaridu da mayan baƙi waɗanda wasu ba a san ma abin da za a kiransu ba. Sauran jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa baraka. Shine a ƙaddama a wannan mazaɓa ta Galadima yau domin a ba da dama dukkan mazaɓu na jihar Zamfara guda 147 su masu ci gaba da wannan aiki a wannan rana ta yau. Wannan shine makasudin zo ma'ana. Idan mutane ba su manta ba, wannan shine shekara ta 5 wadda mai daraja tsohon gwamna yake irin wannan ta'ammali. Tun shekarar da ya bar gwamna ya ɗauki wannan al'amari yana yi saboda Allah. Ya kamata a gane cewa ba yana yin wannan ba ne lokacin da yake gwamna, yana yi ne bayan ya bar gwamna don tallafa ma al'ummar jihar Zamfara. Ko kuma truck da turanci, trailer 358. Wannan shi ne kawai ƙididdiga wadda ya yadda a faɗi, domin shari'a ta yadda in ka alheri irin wannan ka faɗi don wasu yi koyi da kai su ma su yi, Allah zai karɓa. To amma akwai waɗanda bai son a faɗi kuma suna nan ana yi. Amma a wannan shekara musamman la'akari da wannan wasu a mazaɓu daban-daban, ina son in shaida ma duniya cewa a yau da za a yi wannan ƙaddamarwa, dukkan tirelolin nan guda 358 an raba su ga kowace ƙaramar hukumar mulki 14 na jihar nan da kuma kowace mazaɓa 147 da muke da su a jihar nan. Yanzu haka suna can a kamar da suke a nan. Kuma kowane lokaci daga yanzu kowace mazaɓa za ta ci gaba da raba wannan abubuwa da ake rabo. Saboda haka ina son in miƙa godiya ta musamman a madadin mai daraja gwamna da kuma sauran jama'ar jihar Zamfara ga wannan kwamiti waɗanda sun ka ɗauki takalihun ɗauko wannan abinci daga duk inda aka sawo shi zuwa sto na tsakiya, zuwa ƙananan hukumomi, zuwa mazaɓu, kuma har yanzu ba a samu labari na salwanta buhu ɗaya ba daga cikin buhuwan nan da aka raba. Saboda haka a madadin mai daraja tsohon gwamna, Ina miƙa kyakkyawar godiya ga wannan kwamiti waɗanda suka yi wannan aiki ya zuwa yanzu. Ina fatar Ubangiji Allah ya saka masu da alheri. Wannan aikin lada wanda su ma suka yi, kamar yadda malamai da kowa ya sani, insha Allah kowa ma Allah zai ba shi tashi lada a cikin wannan aiki. Na biyu, ina son in kira ga sauran 'yan kwamiti na ƙananan hukumomi da mazaɓu da ma waɗanda za su zauna su bada gida-gida. Da Allah ina kira gare su, kamar yadda wannan bawan Allah ya sadaukar da dukiyar shi, ya yi wannan abu, ya saye, ya miƙa ma wasu bayan Allah da shugabanni da malamai, su kuma suka ɗauko abin nan suka raba, suka kawo shi sto, suka raba ƙananan hukumi, kuma za su kai shi gida-gida. To ina roƙon yadda waɗannan suka yi wannan abu, kuma waɗanda za ku ci gaba da rabo daga yau, to Allah ina roƙo gare ku da kuma ku yi tsaye, ku yi wannan rabo bisa ga gaskiya, bisa ga adalci, don abun nan ya kai ga mutanen da aka so ya kai gare su. Kuma in Allah ya so, kamar yadda Allah ya alƙawali, za ku samu taku lada. Kuma kamar yadda aka sani, shi wannan wata wata ne wanda ake biɗan lada ta kowane hanya, domin ƙohin aljanna buɗe suke, ƙohin wuta kuma rufe suke. Saboda haka alheri komai yake ƙanƙane, Allah zai ba da lada a kan shi. A magana ta uku, mai daraja gwamna ya ce idan na zo wannan wuri in faɗa ma jama'a cewa har yanzu yana nan bai gushe ba wurin ci gaba da addu'a da ganin jihar Zamfara ta samu zaman lafiya, kuma Najeriya ta samu zaman lafiya. Ya ce in nanata wannan, yana kan yin addu'a da kuma ba da goyon baya gwargwado ga yadda yake iya don samun zaman lafiyar jihar Zamfara da samun zaman lafiyar Najeriya baki ɗaya. Ubangiji Allah shi ba jihar Zamfara zaman lafiya. Ubangiji Allah shi ba Najeriya zaman lafiya. Na san an yi bayanai da dama tun daga lokacin da aka fara. A masana ko kuma 'yan kwamiti sun yi ta bayani yadda wannan rabe-rabe zai kasance. To a taƙaice, bayan na bayyana cewa waɗannan tireloli 300 ne da 58, ga rabe-raben da an kai, kowace ƙaramar hukuma guda 13 banda Gusau za ta samu tirela na abinci daban-daban, tirela 25, amma ƙaramar hukumar mulki ta Gusau za ta samu tirela 33. An yi wannan ne, an yi la'akari da wannan ne saboda sanin cewa ƙaramar hukumar mulki ta Gusau tana da yawa fiye da dukkan ƙananan hukumomi. Kazalika a kowane ƙaramar hukuma mutum 17,000, mutum 17,000 a kowace ƙananan hukumomin nan guda 13 banda Gusau za su amfana da wannan tallafi da za a yi. Ita ma ƙaramar hukumar mulki ta Gusau mutum 22,000 za su amfana da wannan tallafi. Kamar muna fatar Ubangiji Allah shi mai jagora, Allah shi kare shi, Allah shi ƙara buɗa mashi hanyoyi waɗanda zai zo ya tallafa ya taimaka. Koyaushe mu kasance masu yi ma shugabanninmu addu'a domin samun nasara da ƙudurruka na alheri waɗanda suke da su ga al'umma. Ubangiji Allah ya saka mashi da alheri. Kuma wannan tsari da aka yi daga yau zuwa ƙarshen da za a gama wannan rabo, muna roƙon Allah ya sa a yi lafiya a waye lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai Malam Malik. A biyo bayan wannan ɓangare na malam shugaban wannan kwamiti tare da taimakawar wato sauran shugabannin mu a hannun wannan ga wayannan jinsin mata, Hajiya Inna Hadiza Aliyu, Hadiza Ma'aza, Safiya Abdullahi, Inna Yahaya, Halima Muhammad.
Wanda mukaddashinsa Sanata Tijjani Yahaya Audi ya gabatar, muna gabatar da godiyanmu ga wannan Gagarumin tallafi wanda an gabatar a faɗin jiha, local government da sauran dukan wat gaba ɗaya. Manya-manyan bakinmu da ke wannan wurin, shi mukaddashin shugaba, shugaban tallafi na jiha gaba ɗaya, da shugaban yanki na wannan zone, da 'yan kwamiti na jiha, da 'yan kwamiti na local government, da 'yan jarida, jami'an tsaro, manya-manyan shugabanni, mala Darussalam, mu taru a wuri guda da su da mu da su gaba ɗaya. Kuma Allah shi sanya albarka cikin wannan jiha tamu da ƙasanmu da garuruwanmu. Halin da muke cikinsa na tsaro, na rashin tsaro, Allah ka yaye mana. Allah muna tawassuli da wa'annan ayyuka, muna godiya, muna godiya. Allah ya saka alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Baba, za mu so ka gaya mana sunanka.
Sunana Nuhu Adamu, hakimin Tsakuwa Shegaladima, Emir Kaisar Talata Mafara, Local Government Talata Mafara.
To baba, ga shi wannan wato tsohon gwamna, tsohon sanata, wato Distinguished Abdulaziz Yari Abubakar ya ba da tallafi na kayan abinci ga reku. Kowane irin godiya za ka nuna?
Na farko ina godiya ga Allah madaukakin sarki, Allah ka saka mai da alheri. Allah mai sa duk wanda ya anshi wannan tallafi ya amfana da shi, ya ci gaba da ya mai addu'a da fatan jihar Zamfara da samun zama lafiya da Najeriya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki tabaraka ta'ala, Allah mai yiwa da ɗaukaka, Allah ya gwada mana shugaban ƙasa darajar hai halitta. Allah ka saka mai da alheri da masu bashi goyon baya ya yi wannan ayyuka na alheri na taimaka ma addinin Allah. Allah ka tadda wani gwarzo iri ne wanda zai taimaka mai har Allah ya kai mai girma gwamna Sanata Abduliyari Abubakar Shatima Mafara, gwamnan Zamfara, gwamnan gwamnoni. Allah shi mai shugaban ƙasa, Allah kai mai shugaban ƙasa darajar hai halitta. Allah shi wa zariya tarbaka al'umma su taron, Allah ka mai da kowa gida lafiya, bako dan gida. Muna godiya.
Baba, gashi wato wannan kwamiti in ya hannunta wayannan kayayyaki gare ku, kowace jinjina za ka yi ma wannan kwamiti?
Wallahi wannan kwamitin, Allah ka saka wannan kwamiti da alheri, Allah ka saka musu da alheri, Allah ka kai su gidajensu lafiya, Allah shi ƙara ƙarfin ba su ƙarfin gwiwa, ƙara taimaka mai da ba shawara da ci gaba da ayyuka na alheri don a rage ɗan halin da ake ciki na tsadar rayuwa. Yanzu kuma an ji sauƙi yadda aka zato. Ko wace lokal gwamnati jihar ta Zamfara, ko ina gwamna ya ba da wannan tallafi, Sanata Abdulaziz Yari Abubakar Shatima Mafara, gwamnan Zamfara, gwamnan gwamnoni. Muna roƙo ga Allah madaukakin sarki, Allah ka saka muku da alheri, ku 'yan kwamitin da 'yan jarida da 'yan sanda da migration da 'yan sakai, Allah ka saka ma kowa da alheri.
Hajiya, me sunan ki? Me sunan?
Sunana Halimatu Ahmed.
To Malama Halimatu Ahmad, gashi yau kin shaidi wannan kayan na arziki daga Distinguished Senator Abdulaziz Yari Abubakar Talatan Mafara. Kowane irin farin ciki zaki nuna ma masu kallon mu da sauraron mu?
Ina yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da yau Allah ya gwada mana wanga sabon shekara. Tsohon gwamnan mu Abdulaziz Yari, irin taimakon da ya muna jihar Zamfara, Ubangijin Allah ya saka mishi da alheri. Ya taimaka ma talakawa, ya taimaka ma iyali, ya taimaka da iyaye da kakanni. Allah Ubangiji ya biya shi. Ubangijin Allah ya mai saka mishi da gidan aljanna. Wanda ya muna Allah shi mai, Allah shi kare muna shi, Allah ya ja kwanansa.
To ga 'yan kwamiti su da aka ce su hannunta wannan abun ga hannayen ku, kuma gashi sun hannunta, kowace irin jinjina za ku nuna ma masu?
Ubangijin Allah ya saka musu da alheri, Allah ya biya su. Wanda suka muna Allah ya biya su. Allah Ubangiji ba so da.
Fatar da me sunanka?
Malam Maliki.
To Malam Mani, gashi Malam Maliki, gashi wato Distinguished Senator wato Abdulaziz Yari Abubakar ya baka wayannan kayayyaki domin ka ɗauki azumin watan Ramadana.
Maliki.
Kowane farin ciki zaka nuna muna a wannan rana?
Lalle mun gode ma Allah wanda taimako da ya mana. Allah shi mishi albarka. Allah ya tsare shi. Allah shi kare shi. Allah kai ga shugaban ƙasa. Allah shi kai ga shugaban ƙasa. Ya za ta yi salama. Allah kai mai albarka. Allah ya so mishi. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To muna godiya.
إنك حميد مجيد. يا الله يا الله يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Allah muna tawassuli da wannan haɗuwa da wannan aikin wuya ukhra ya rabbal alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.